Najeriya ma to malam ya kawo ce miliyan 100 ga sun daba. Shi yasa wani bawan Allah nake mishi, baka yi mun adalci in kana muƙaranan malaman Najeriya da malaman Nijar, ka ce wai suna da yawan doktorori. Nace baka yi mun muƙarana, baka yi mun adalci, saboda suna da yawa. Kowane ane doktor nawa suke wuta? Yawa gare su. Kenan ga ka ce kai wallahi Nigeria doktorori kaza da baka yi mun adalci malam. Haba, kenan yawa babu abin da yake kawo. In kun mutum yana so ya sani, ya tai ƙauye yake musu rage aihuwa ya gani. Ya tai ya ga abin da za su yi mishi. Ya tai can ƙauye. A ƙarshe ɗan uwa musulmi, mu san da cewa shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, mu musulmai ne. Wanga bawan Allah wanda muka ce Jabi, da shi mun ka fara kuma da shi za mu liƙe. Ya ce, awa laysa zullan an yasuda aduwwuna wa na'ishu asfala safilina wa nasghuru. Lasna aqalla makanatan min ghayrina fil ilmi wat takhtit nahnu aktharu. Yace, awa laysa zullan, shin ba walakanci ba ne, kaskantar da kai ne, an yasuda aduwwuna, maƙiyanmu shi zai muna dictate abin da za mu yi, abin da yake so zai muna dictate, kun mu mu zama perroquet, aku, abin da ya waɗi kawai za mu zo mu haɗi. Shi yasa wata rana nake ce, wai anya mutanen mu intellectual ɗin nan ba wai an canza musu kai ba ne, an sa musu wani kai bai daban? Tunda wa'ansu abubuwa wallahi idan mutum yana magana kai kana mamaki ta ina ya hoto da wannan. Saboda a ilmance abin ba zai yi ba. Malam yake to walakanci ne ka bari kai maƙiyinka ya ja gidanka, kai ka san ka walakanta. Yace wa na'ishu asfala safilina wa nasghuru, kuma sai mu kasance ma'ana mu ne kaskantattu na ƙasa na ƙasa, kamar yadda takalmi ya ce, ya ce ne lasna aqalla makanatan min ghairina. Mu in nan matsayin da Allah ya ba mu, ma'ana wa'anda suke muke gani in nan ba su yi mu ba komai. Mu musulmai ne, mu ne ma muka yi su, mu ne ke saman su. Yace ne fil ilmi wat takhtit nahnu aktharu. Idan aka doka wajen ilimi ne, nasaru yaushe suka san ilimi? Mu ne Alkur'ani mu hizbi 60 ya fara da iqra. Su aje a diba lokacin da suna cikin jahilci. Malam ce haka ne in wajen takhtit ne, yanda ake programmation an abubuwa, tunda ana ce diriger c'est prévoir ko kuma kaza da kaza. Na'am, c'est prévoir, amma kai yayi karo da addini, kai yayi karo da hadisai da ayoyin da Annabi alaihi salatu wassalam suka sabko akan shi, kai yayi karo da su. Saboda in yayi karo da su, jiwa da su ake yi. Yanzu in baka misali ƙarami, in météo ya ce ana ruwa, sai ba yi ruwa ba, za ka zo ka ce to météo da ya ce ana ruwa, sai ka ce za ka taɓa. La, wannan météo kawai nasu daban ne, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mu wannan muka imani da shi. Malam ya ce haka nan kuma mu ne muka yi yawa. Annabi alaihi salatu wasalam a ƙarshe ya ce ran tashin kiyama zan yi alfahari, zan ga wani al'umma an wuce da ita, sai in aza al'umma na, sai a ce a'a, wannan al'umma Annabi Musa ne. Diba annabi al'umma Musa, me suka ce ma Allah? Diba Bani Isra'il abubuwan duk da suka yi ta yi na lalata, amma duk da haka Annabi Musa zai mi suna cikin jama'a shi, annabi kuma ya so a ce ma nashi ne, sai aka ce a'a, wannan na Annabi Musa ne. Tunda wani hujjan da suke kawo na ƙarya, kamar inda malaki sa ake tarbiyya, mutum bai yi kaza, bai yi kaza, duk da cewa akwai mutum wani gwabro shi kaɗai sai cikin shi, amma ya kasa magance cikin shi. Annabi ke lokacin ne za a kawo wani runduna, wata jama'a ya gani sai wannan shine al'ummarsa, kuma zai yi alfahari da wannan. Saboda haka ne annabi ya kuma yayi mi, yayi iddikharin ummi wani babban addu'a wanda zai yi ranar tashin kiyama ma wa'anda suka saba ma Allah cikin al'ummarsa. Kenan yawa, ƴan uwa musulmi, alkhairi ne. Allah subhanahu wataala ya samu dace. A ƙarshe, duk wanda ke son musulunci, Allah ya kama mishi. Allah subhanahu wataala, shugabanninmu, Allah ya ba su mashawarta na gari. Allah subhanahu wataala ya ba su mashawarta na gari. Allah subhanahu wataala ya ba mu damana mai albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.